Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Manyan ƙasashe sun amince a ɗan dakatar da buɗe wuta a Siriya, to sai dai shugaba Assad ya sha alwashin ci gaba da yaƙin har sai ya kwato dukan yankunan ƙasar. Za mu kuma ga wani shirin da Afirka ta Kudu ke yi na kyautata ilimin ƙananan yara. Can kuma a Ghana za mu sadu da wasu masu neman kare muhalli waɗanda ke neman raba birnin Accra da shara. Shugaban Siriya Bashar al-Assad ya ce zai ci gaba da yaƙi har sai dukan ƙasar ta koma hannunsa. Ya faɗi hakan ne a cikin wata hira a jiya a wuyi kama manyan ƙasashen duniya su cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Siriyar daga makon gobe. Majalisar Ɗinkin Duniya na fatan yin amfani da tsagaita buɗe wutar don isar da kayayyakin agaji ga garuruwan da aka yi wa ƙofar rago a Siriyar. Gaji misali da wannan rahoton.
Jiragen yaƙin Rasha kenan suna lugudan wuta a yankunan Siriya. Tal Rifaat kenan, ɗaya daga cikin garuruwan 'yan tawayen da suka rage. Zuwa bakin dagan dai ba abu ne mai yiwuwa ba, amma kuma cikin sirri an kai mu wani wuri a Turkiya domin yin hira da wasu 'yan adawa da ƙasashen yamma ke marawa baya.
Muna jin kamar an bar mu ne Rasha ta abin da ta ga dama da mu, ƙasashen yamma sun manta da mu.
Shi da sauran sojojin da yake wa jagora sun je bakin daga jiya, sai dai an fatattake su. Kuma kullum sai ƙwace musu garuruwa ake yi. Amurka ce ta ba su horo da makamai, amma sun ce akwai abubuwa da dama da suka sha gaban ƙasashen yamma ɗin a yanzu.
Ƙasashen yamma sun ɗaga ma Bashar al-Assad ƙafa ne saboda tsoron IS. Amma dai saƙonmu a gare su shine mu ma muna da rawar da za mu taka wajen adawa. Inda har ƙasashen yamman sun yarda da Iran da Rasha, to su aiki da Assad ɗin.
'Yan tawayen sun ce ba za su iya ci gaba da kare mutanen da ke yankunan da ke ƙarƙashin ikonsu ba. Wannan matar na neman ɗanta ne a wani asibiti a Tal Rifaat. Tambaya take yi ko yana ina, ina ya shiga. Amma dai an faɗa mata cewa ya rasu. Jama'a da dama na ficewa daga garin saboda ba sa son irin wannan tashin hankalin ya ritsa da su.
To idan kun shiga shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula, za ku sami ƙarin haske akan wannan labarin da ma wasu. Bari kuma mu je Afirka ta Kudu, inda gwamnati ke ƙara kashe kuɗaɗe akan makarantu na kamun firamare, wato nurseries ko kuma maternal, da fatan yaran za su kasance masu hazaƙa tun suna ƙanana. To amma akwai tababa game da ɗorewar shirin saboda babban ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta ta fannin tattalin arziki. Ga rahoton Suwaiba Ahmed.
Abu na farko da yaran ke yi shine addu'o'i da rera taken ƙasar. Manufar wannan makarantar ta naziri ko maternal ita ce ta cusa wa yaran kishin ƙasa da kuma alfahari da kai. Ginshiƙin kenan da aka kafa makarantar a kai a shekarar 1963. Galibin yaran da ke makarantar ta Buttercup mai zaman kanta 'ya'yan masu matsakaicin hali ne.
Bayan an kaɗa ƙararrawa an shiga aji. Daga bisani yaran na yin ayyuka masu armashi kamar yanka takarda da yadda ake amfani da launuka da kuma siffofi daban-daban.
Iyaye na biyan dala 3,000 ne a shekara a wannan makaranta ta Buttercup, kuma hakan ya ninka adadin da iyaye ke biya a irin waɗannan makarantu da ke Soweto. Sai dai gwamnati na taimakawa makarantun na Soweto inda marasa aikin yi ke da yawa.
Iyayen da ba sa aiki ba sa biyan ko sisi, wasu na kawo yara 10. Ta wannan hanya muna hana yaran yin gararamba a kan tituna.
Gwamnatin Afirka ta Kudu dai tana warewa harkar ilimi kusan kashi 10% na kuɗaɗen da take kashewa.
A halin yanzu muna mai da hankali ne akan ingancin karatun yaran da ba su kai firamare ba. Muna so a riƙa koyar da abubuwa iri ɗaya a irin waɗannan makarantu. Muna so mu yaye masu sana'o'in hannu aƙalla 30,000 nan da shekara ta 2030.
Manufar gwamnati ita ce ta samar da ƙwararrun ma'aikata a wani yunƙuri na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Waɗannan yaran dai ba su da masaniya akan irin ƙalubalen da ke gabansu, saboda sun yi imanin cewa makomarsu za ta yi kyau.
Yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta tura sojoji 12 ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar EFCC don ta bincike su. Sojojin waɗanda wasu ke bakin aiki, wasu kuma sun yi ritaya, sun haɗa da janar-janar. In ji rundunar sojan, za a miƙa duk wanda aka samu da laifi ga kotun soja don ta hukunta shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarunta uku sun hallaka a harin da aka kai wa ɗaya daga cikin sansanoninta a arewacin Mali. An zargi masu tsatsauran ra'ayin musulunci da yin aika-aikar. A wani harin na daban kuma, sojojin Mali uku sun rasa rayukansu a wani kwantan ɓauna a kusa da birnin Timbuktu. Sabon mataimakin shugaban Sudan ta Kudu Riek Machar ya ce naɗin nasa su mun taɓa ne na shirin sake maido da zaman lafiya a ƙasar mai wa'adin shekara 2.5. Shugaba Salva Kiir ne ya sake maida shi kan mukamin bayan sun raba gari shekaru 2 da suka wuce. Shugabannin coci biyu mafiya girma a duniya na ganawa bayan wata baraka ta shekaru aru-aru da suka wuce. Papa Roma Francis da shugaban cocin Rasha Kirill na tattaunawa ce a filin jirgin saman Havana na Cuba. Amma ana sa ran cewa ganawa tasu ba za ta kai ga kyautata hulɗa nan take ba tsakanin ɓangarorin biyu. To kamar dai a birane da dama, a birnin Accra na Ghana ana fuskantar babban matsala ta kwashe shara, musamman ma ledojin da ake zubarwa barkatai. A bara ledojin da suka toshe magudanan ruwa sun janyo mummunan ambaliyar ruwa har aka samu asarar rayuka da yawa. To sai dai a yanzu wasu mazauna Accra sun ƙudiri aniyar sake sarrafa irin waɗannan ledojin. Ga dai ta bakin su.
Hipsters of Nature ƙungiya ce mai zaman kanta da ke kare muhalli. Babban ƙudurinmu shi ne yin amfani da dabaru daban-daban wajen ilmantar da mutane akan matsalolin muhalli a nan Accra. Mun zo wannan makarantar ne domin kai ɗaliban wajen wani bikin baje kolin ayyukan kare muhalli.
Wannan ledar dai ana ɗaukar ta a matsayin bola, amma muna so mu nuna cewa tana da ranarta. Muna so mu faɗakar da jama'a akan muhimmancin bola. Na shiga ƙungiyar Hipsters ne domin ina son tufafin yayi, kuma ina son ƙere-ƙere. Akwai buƙatar mutane su san cewa bola na da amfani. In dai har aka samu wasu da za su yi tunani akan hakan, to zan ji cewa na yi aiki na.
Wannan wani ne da ya sa kayan da aka ɗinka daga takardun da aka tsinta a bola. Ina farin cikin cewa 'yan makaranta da matasa sun zaƙu wajen ciyar da al'umma gaba da kuma kare muhalli. Wannan maslaha ce ga matsalar Afirka. Muna sa ran matasa a wasu ƙasashen nahiyar za su yi irin ayyukan da muke yi, su samu dukkan faɗakarwa da suke buƙata domin zama mutane na gari.
To a ɓangaren wasanni kuma, an haramta wa tsohon sakataren hukumar ƙwallon FIFA Jerome Valcke yin duk wata harkar ƙwallo har tsawon shekaru 12. An same shi da aikata laifuffuka da dama, ciki har da cuwa-cuwar sayar da tikitin kallon gasar kofin duniya. An ci Jerome Valcke ɗan Faransa tare dala 102,000 kuma. A karon farko, ɗan wasan gaban Barcelona Lionel Messi ya zama zakaran ƙwallo na wata a ƙasar Spain. Messi, wanda su biyar ana zaɓensa zakaran ƙwallon ƙafa na duniya, bai taɓa samun irin wannan kyautar ba wadda aka bullo da ita a kakar wasannin 2013 zuwa da 14 a ƙasar ta Spain. A watan Janairu ya ci ƙwallaye shida a wasanni biyar da ya buga a rukunin La Liga na Spain ɗin. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu idan kuna so a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an jima daga nan London.